A irin yanda ake tafiya a yanzu, wanda shugaban ƙaramar hukuma bai iya yin aikin miliyan 1 sai gwamnatin jiha ta ba shi dama, irin shi ne za a ƙara dawowa a kai, don saboda za a kawo yaran cikin gidan gwamnatin jihar Kaduna ne wanda za a ɗora su akan wannan kujera, sai abin da ake so za su yi.
Za a iya cewa wannan zargi ne kuke?
Ba zargi ba ne, Alhaji Abba. Al'ummar jihar Kaduna, idan dai aka zo akan wannan tsari aka yi wannan zaɓe na ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, to kar al'ummar jihar Kaduna su tsammaci za su ga wata tsiya da wannan jam'iyya ta tsintsiya za ta tsinana musu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A cikin kwanakin nan hukumar zaɓe ta jihar Kaduna ta fitar da cewa za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar 19 ga watan Oktoba. A matsayin ku na 'ya'yan jam'iyyar hamayya, ya kuka kalli wannan shiri?
To, a takaicen takaitawa, wannan zaɓe da aka fidda tsarin cewa za a yi shi a ranar 19 ga wannan wata na Oktoba mai zuwa, ni ban taɓa ganin zaɓen da za a yi shi ya tona ma jam'iyyar APC a ganta tsirarin a fili ba kamar wannan zaɓe da muke tunkara na ƙananan hukumomi. Ba don komai ba kuma sai don saboda a irin tsare-tsaren da ta fitar, wanda mun ga yadda gwamnatin baya ta Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i ta fidda irin nata tsarin na zaɓen ƙananan hukumomi, wanda har yanzu kan shi ake tafiya, tunda shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa a wancan lokaci su ne ke kan karaga a yanzu, wanda wannan zaɓe ya gudana ne ƙarƙashin tsarin zaɓen kwamfuta wanda ake ce ma e-voting. Amma jin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gano irin manufofinsa, sai ya yi amfani da wani tsari na ba shugabannin ƙananan hukumomi 'yancin kansu, wanda ya ɗauki gwamnoni ya kai su ƙara kotun ƙoli akan a yi mai fassara kuma a yi hukunci akan irin kuɗaɗen da ake ba ƙananan hukumomi wanda yake bi ta hannun gwamnoni, wanda ake ce mai joint account, da a soke wannan tsari a dinga ba ƙananan hukumomi kuɗinsu don su yi ma al'umma aiki. Amma abun mamaki, shi wannan tsari ya fito a kotun koli cewa an ba shugabannin ƙananan hukumomi dama su sarrafa kuɗin da gwamnatin tarayya take rabawa da su a matsayinsu na zaɓaɓɓu, sai ya kasance ita gwamnatin jihar Kaduna a ranar da wannan hukunci ya fito, a ranar muka samu labari ta ƙarƙashin ƙasa ta kira shugabannin ƙananan hukumomi, ta kulle ɗaki da su, ta ja musu kunne akan cewa kuɗin wannan wata ma da hukuncin ya fito ba su ne za su yi tasarrufi da wannan kuɗaɗen ba. Dole idan suna so a ma yi gwamnatin tare da su, to sai sun bi tsarin da ake so. Kuma gwamnatin jihar Kaduna ta sake soke wannan tsari na zaɓen e-voting, wato na kwamfuta da ake kai ƙarƙashin jagorancin Malam Nasir El Rufa'i.
Malam Lawan, za a ce tun a baya kafin maganan amfani da na'ura a tsarin zaɓen da ake amfani da shi kenan, me zai sa ku tsorata domin an ce an soke na'ura?
Alhaji Abba, dawo da wannan tsari na ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya a yanzu a jihar Kaduna, to ya nuna fili cewa gwamnatin jihar Kaduna za ta rubuta wannan zaɓe ne ta kawo waɗanda take so. Idan ta sa su a ɗaki ta rantsar da su, sun yi rantsuwa da Alƙur'ani, waɗanda suke abokanan zamanmu ne mabiya addinin Kiristiyaniti sun yi rantsuwa da Bible cewa za su bi maradin gwamnatin jihar Kaduna ne wajen tasarrufi da wannan kuɗi. Hasali ma ba zai canza zani a irin yanda ake tafiya a yanzu, wanda shugaban ƙaramar hukuma bai iya yin aikin miliyan 1 sai gwamnatin jiha ta ba shi dama, irin shi ne za a ƙara dawowa a kai, don saboda Za a kawo yaran cikin gidan gwamnatin jihar Kaduna ne wanda za a ɗora su akan wannan kujera, sai abin da ake so za su yi. Al'ummar jihar Kaduna
Wa za a iya cewa wannan zargi ne kuke yi?
Ba zargi ba ne, Alhaji Abba. Al'ummar jihar Kaduna, idan dai aka zo akan wannan tsari, kuke wannan zaɓe na ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, to kar al'ummar jihar Kaduna su tsammaci za su ga wata tsiya da wannan jam'iyya ta tsintsiya za ta tsinana musu. Abin da nake so su shugabannin gwamnatin jihar Kaduna, kama daga gwamnan jihar Kaduna da sauran makarrabansa da ita kanta gwamnatin kacokan, idan ta yarda ta zo da irin wannan tsari na ƙato bayan ƙato, bata ba al'ummar jihar Kaduna dama su zo su zaɓi abin da suke so a kowace jam'iyya, idan mutum ya tsaya takara in ya ci a bashi haƙƙinsa ya ci ba, to ina tabbatar maka rushewan jam'iyyar APC ta zo, ba don komai ba sai don saboda tun daga kan waɗanda suke kan wannan kujera mun samu labarin cewa gaba ɗaya ba za su koma ba. Ka san ku akwai waɗanda suke da damar su zo su sake neman zaɓe karo na biyu, akwai waɗanda suke da muradi su zo su tsaya takara a zaɓe su, amma ba irinsu za a kawo ba. Waɗansu ma fa 'yan majalisar jiha ne a yanzu, don saboda su shafaffu da mai ne, za su aje kujeransu na wakilcin majalisar jiha daga constituency da suka zo, su koma a ba su ƙananan hukumomi su riƙe, don saboda za su yi rawa da bazar gwamnatin jihar, bazar gwamnan jihar, a yanda yake so a haka za a yi. Shi yasa kaga daga wannan alama take nuna maka cewa da an yi zaɓen ƙananan hukumomi, gwamnatin jihar Kaduna ta rubuta ta ce gaba ɗaya APC ta cinye, ko kansila ɗaya wata jam'iyya bata samu ba, to daga nan za ka ga bikin fita daga jam'iyyar APC zuwa dawowa jam'iyyar PDP. Kuma da izinin Allah da wannan ne za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe lokacin zaɓe na 2027 mu rangaɗa mai girma gwamnan jihar Kaduna da ƙasa da shi da makarrabansa gaba ɗaya. Da izinin Allah APC ta zama tarihi a jihar Kaduna da Najeriya baki.